الحمد لله خلق الدنيا وما عليها، العظمة لله والكبرياء لله، له الأمر من قبل وما بعد، وهو على كل شيء قدير، خلق فسوى وقدر فهدى. اللهم جنبنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da muka samu kanmu a cikin fiyayyun al'umma ga faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, khairun ummatun ukhrijat linnas. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zaɓa mana fiyayyen annabi a annabawa, wanda yake shine shugaban dukkan annabi, kanda annabin yake faɗa da kansa, da annabi Adam da abin da yake koma bayansa duka suna ƙasan diga-digan tutar manzan tsira da amincin Allah ran tashin alkiyama, ba alfahari ba. To jama'a, abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so gaba su kasance mabiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ga annabin Allah. Wannan abu za mu fara shi a yau, shine farkon bayani da za mu yi ga gami da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala ga bayanin wanda yake mazaje, wanda Allah Ubangiji ya ce rujalun, sai kuma aka ce matan ma ba a ba su a baya ba. Wanda ya allafa littafi, Allah Ubangiji ya ƙara masa girman ɗaukaka da kusanci ga annabi alaihi afdal salatu wasalam, mai suna Sa'ad Yusuf ibn Abdul Tayyib. Shi ya allafa wannan bayanin mazaje waɗanda suka tsaya daga da manzan tsira da amincin Allah biyayya sau da ƙafa, ba dan su ba da ba mu samu wannan matsayi ba da muke ciki yanzu. Waɗanda suke maza da mata sun tsaya tare da manzan tsira da amincin Allah da kuma abin da Allah Ubangiji ya masa umarni, da kuma bin umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala, da bin doka mai ma'ana umarnin manzan tsira da amincin Allah. To muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sanya mu a irin waɗannan bayin Allah, muna ƙaunarsu saboda manzan tsira da amincin Allah yana cewa almar'u ma'a man ahabba. To muna ƙaunar annabi alaihi afdal salatu wasalam, muna ƙaunar sahabbansa, muna ƙaunar duk mai ƙaunar annabi alaihi afdal salatu wasalam. To saboda haka shine bayanin da malamai suke yi akan magabata sahabbai waɗanda suka yi zamani da annabi alaihi afdal salatu wasalam, da irin abin da suka zo mana da shi, suka ciro mana shi ne abu mai amfani, mai girma, mai ɗaukaka, wanda babu wani girma da wani ɗaukaka duk abin da yake cikinsa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ikonsa ita duniyar ma gaba ɗaya ya raba ta ne gaba ɗaya a mutane kala huɗu ne, su ne da talakawa da masu hannu da shuni da kuma waɗanda suke malamai da waɗanda suke shugabanci. To saboda haka ba dan duka waɗannan guda uku, da malamai da masu shugabanci da masu duka, in ba talakawan babu su. Saboda haka muke godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Ubangiji ya sanya mu daga cikin waɗannan bayin Allah wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yabo ba dan yin mu ba ko dan iyawan mu, a'a, muna dai kanda muka ce ƙaunar manzon tsira da amincin Allah ta tabbata a gare mu ga kuma dukkan musulmi gaba ɗaya. To wannan littafi yana magana akan fada'il. In an ce fada'il muna nufin falala wa'inda take ma'ana falala na sahaba radwanullahi ta'ala alaihim. Amma ko da za mu shiga cikin bayani, za ka samu wani bayanin na wani sahabi, saboda dukkan sahabban manzon tsira da amincin Allah in ana ambatansu sai ka ga kamar duk wanda aka ambata ga kamar ya fi duk sauran. A'a, mu kula tsakanin fadala da kuma maziya. Maziya ita ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa ba wanda ko bai kai matsayin wani wanda yake wancan ba daga maziyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma falla wannan wanda Allah Ubangiji ya fifita, to shine dai ma bayani a cikin littafi, kuma za mu shiga cikinsa mu ga bayanin falalar sahaba radwanullahi ta'ala alaihim. Saboda haka Allah Ubangiji mai girma da ɗaukaka shi ya fara cewa a'udhu billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Qala Allah ta'ala: والسابقون الأول من المهاجرين والأنصار والذين تبعوا بإحسان Radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannat tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, zalika al-fawz al-azim. Wannan Allah Ubangiji ne ya yabo waɗannan bayi Allah, kuma ake son dukkan wanda yake mu'mini yayi ku'i da irin waɗannan, yayi kwaikwayo domin ya samu wannan daraja mai girma mai ɗaukaka. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce waɗanda suka yi rigengeniya na farko, ma'ana waɗanda suke farkon sun yi ne sun gabata ga abin da manzon tsira da amincin Allah ya zo da shi, suka karɓa suka riƙa shi da ƙarfi, su ne al'awwaluna na farko. Sai Allah Ubangiji ya ce minal muhajirin, waɗanda suka yi ƙaura, suka bar ƙasarsu, suka bar gidajensu, suka bar dukiyarsu, suka bar duk wani abin da ya shafe su domin Allah da annabin Allah. To shi yasa a nan ana nufin waɗanda suka yi ƙaura, amma a wani ƙaunin zaka sa annabi yana cewa al-muhajir man hajara ma naha Allahu anhu, bi ma'ana muhajir duk wanda ya guji abin da Allah Ubangiji ya haramta masa yana cikin wancan. Amma anan ana nufin waɗanda suka yi ƙaura tare da annabi alaihi afdal salatu wasalam, da barin dukiyoyinsu da iyayensu da 'ya'yansu da duk wani abu wanda ya shafe su domin bi ma'ana ɗaukaka addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal ansar, su kuma ansar su ne waɗanda suka taimaki manzan tsira da amincin Allah da taimakon addini, shi yasa aka sa musu ansar. Su ne bayan Allah wanda aka zo aka same su a ƙasarsu, a garinsu, a inda suke. Bayan wannan suka riki wanda yake ya zo baƙo kamar wanda yake ciki ɗaya aka fito, uwa da uba. Shi yasa manzan tsira da amincin Allah ai ya akha a tsakaninsu, ya sanya a tsakaninsu zumunci da 'yan uwanci. Wasu daga cikinsu a bebaɗan da ake yi musu, kowanne kuma zai koma a'a wane wannan abin da su ne, bi ma'ana Allah Ubangiji ya kaddara haka, kuma manzon tsira da amincin Allah ya nuna musu ƙauna da soyayya. To irin wannan ƙaunar da soyayya ake so mu ma musulmi mu dinga bin bayan wannan abin har zuwa tashin alkiyama, yana nan yana tafiya. Shi yasa ita dukkan manzanni mu'jizozin suna karewa lokacin da aka ce manzo ya ƙaura, amma banda annabi alaihi salatu wasalam. Annabi mai tsira da amincin Allah mu'jizarsa tana nan tafiya har zuwa tashin alkiyama. To shi yasa sai Allah Ubangiji ya ce wallazina, da waɗannan su wane ne? Taba'uhum, wanda suka musu biyayya, bi ihsanin, amma fa da kyautatawa, dan ba a so da mummuna, a'a, da mai kyau abin nan da suka aikata. Shi yasa manzon tsira da amincin Allah a sahabansa a tsakaninsu, sahabbai ne ba a tsakaninsu, in wani yayi wani abu sai ka ji manzon tsira da amincin Allah zai ce muku waye ce ku taɓa sahabina, waye ce ku taɓa su? Kuma a halin duka sahaba ne. Ai sahabbai na sun tafi inda suka kai ga matsayin da Allah Ubangiji yake nuna manzon tsira da amincin Allah ana nuna mana domin mu din mu yi kwaikwayo, mu bi irin wa'annan abai dan su ne bi ma'ana wa'anda Allah Ubangiji ya tace su a cikin al'ummu. Shi yasa a wani ruwayar annabi mai tsira da amincin Allah ya yi bayanin cewa ka kula, bi ma'ana Abubakar da Umar, ma'ana matsayinsu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala da bayan Allah, ka cire annabawa da manzanni, to su ne fiyayyun halitta duka gaba ɗaya. To saboda haka sai Allah Ubangiji ya ce radiyallahu, ma'ana Allah ya yarda musu ga wannan abun, anhum waradu anhu, su ma kuma sun samu yardar Allah, bi ma'ana za a samu kyautar Allah da yardar Allah, shine afwa da kuma ne da samun daraja wacce take madaukakiya, wacce take ita ce ran tashin alkiyama ba iqabi, a samu wannan rahma mai girma. Saboda haka wata rana manzon tsira da amincin Allah yana tare da Ummul mu'minina Aisha, sai ya ce awwal man yujawiz sirat Umar, ya ce ai farkon mai ƙetare sirati ran tashin alkiyama Umar ne. Sai Aisha ta fashe da kuka ta ce ya Rasulullah, aina abi, to ina Ababakar a wannan lokacin? Sai annabi mai tsira da amincin Allah ya ce zaka huwa fil janna, a wannan lokaci ya. To saboda haka sirati da bayaninsa na daban ne. Anan muna nufin da yarda, wanda Allah Ubangiji yarda masa zai samu shiga aljanna ba hisabi ba iqab. A'adda lahum jannatin, shine Allah ya tanadi yayi taltali, ma'ana aljanna tana nan tajri mai gudana, tahtuha, anan aka ce kasanta, amma ana nufin mai ma'ana koramai waɗanda suke gudana a wannan gidaje wanda Allah Ubangiji ya su, gidaje wanda Allah ne ya su da kun fayakun, ba irin abin da gina shi ba. Saboda ita aljanna ai manzan tsira da amincin Allah ya bayani akanta, la ainun ra'at wala uznan sama wala qatara ala qalbi basharin qattu. Ido Ƙari ganinka duk abe baɗan duniya da kwatance, zuciya mai ƙari kwatance, ki ƙari kwatance, kunne mai jin labarai ka ƙari jin labarinka, aljanna ta wuce haka duk abin da kwatanta. To muna fatan Allah Ubangiji ya sa da rabonmu. Sai dina fiya kuma in an shiga wannan aljannar, waɗannan sahabban wanda Allah Ubangiji ya yarda musu, ya ce in sun shiga, bi ma'ana fiha abadan, ma'ana zama ne na dindindin, in ji Bahaushe, wanda ba da iyaka, zama ne ba da iyaka. To wannan zalika sai ya ce ka kula, fawzul azim, wannan shine rabo wanda Allah Ubangiji ya rabauta mai girman daraja ga waɗannan bayin Allah da kuma waɗanda suka yi biyayya a gare su, saboda ya nuna mana ya ce da waɗanda kuma suke biyayya a tafarkinsu. To Allah Ubangiji ka ba mu ikon bin digadigan waɗannan bayin Allah a cikinsu. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, annabi mai tsira da amincin Allah yana bayani: inna Allah tabaraka wa ta'ala akhtarani wa akhtara liya ashabi. Ka sanu manzon tsira da amincin Allah ya ce Allah Ubangiji mai girma da ɗaukaka, tsarkakakken sarki, ikhtarani, ya zaɓe ni a cikin me ma'ana halittarsa dai, a cikin annabawa, a duk abin da ka sani, manzon tsira da amincin Allah shine zaɓaɓɓe, shi yasa yake al-mustafi, zaɓaɓɓe tacecce. Bayan wannan waktara liya kuma heza su wane ne? Ashab da za su yi zamani da annabi, su ba da gaskiya da annabi, su mutu akan haka, su ake nufi da sahabbai. Ko da ƙarami ne, ya ga annabi, ya ba da gaskiya da annabi, kuma ya tafi haka. Waje alali minhum wazara, sai Allah Ubangiji ya sanya daga ciki waɗanda suke sune wazirai, mataimaka, waɗanda zai zauna a kujerarka in kai ba. To ana nufin anan wazara su ne ma'ana su Ababakar, Umar, Usmanu, Aliyu. To waɗannan su ne waɗanda aka yi bayanin wanda su ne ma'ana wanda za su yi khilafa bayan manzon tsira da amincin Allah. To shine na wannan tsawon shekara 30, wanda yake sama da ita, to wannan kuma ya kasance sarauta ne. Shi yasa Mu'awiya lokacin da yake wanda yake cewa ai annabi ya yi bayani sun gama, to mu namu ya kasance menene? Sarauta. Amma duk da haka fa ka kula ka gane, wanda yake sahabin manzon tsira da amincin Allah, duk abin da kai da ɗaukakaka, to fa ba za ka kai su ba. Saboda haka sanin su da ƙaunarsu da bin digadigan abin da suke, to shine yardar annabi, kuma ita ce yardar Allah. Kasance kai ma kana cikin waɗannan yardaddu. Wal ansar su ne bi ma'ana waɗanda suka taimaki annabi, mutanen Madina. Wa ashar su ne bi ma'ana yana da kuma waɗanda sun taimaki manzon tsira da amincin Allah da wanda kuma suke sarkwantaka da annabi. Annabi mai tsira da amincin Allah, sahabbansa guda hudun nan gaba ɗaya, biyu sun aura a gare shi, kuma biyu ya aura a gare su. To in ka ƙara gaba ma akwai waɗanda su ma sahabban ne, manzon tsira da amincin Allah ya a gare su. Shi yasa in ana maganar mai ma'ana cewa Mu'awiya, to ka sani shi fa sirkin annabi ne. Daren nan a halka ina magana na ce sirkin annabi ne, mutane da yawa sun zo suna tambaya ta ƙaƙa ya zama sirki. Na ce a to ai shi dan gidan Aba Safiya ne, kuma annabi alaihi afdal salatu wasalam ai yana auren Ummi Habiba. Ita kuma Ummi Habiba nan ita ce Ramlatu, in ba mu sani ba. To ita ai yar Aba Safiyan ce, kuma kanwa ce ga Mu'awiya. Annabi alaihi afdal salatu wasalam ya aure ta, ya zame shi sirki ne. To saboda haka annabi ya ce waɗannan ba ka nesanta. Faman sabbahu, wanda a cikin su fa ya yadda ya yi zagi ko mummunan magana a gare shi, a gare su, fa alaihi la'natullah, Allah Ubangiji ya kore shi daga gidan rahma zuwa gidan azaba. Dan Allah ana nufin kora ne daga gidan rahma zuwa gidan azaba. Daman a lahira gida biyu ne. Haka kuma Allah Ubangiji anan ma ya ce ma hadainahu sabila, tafarki guda biyu ne, imma shakiran, wanda ya bibiyar na Allah tabaraka wa ta'ala da yadda godiyar Allah, ka bauta wa Allah, ka bi Allah ma'ana da dokarsa sau da kafa. Taib, sai ce la'anatullahi, Allah Ubangiji ya la'ance su, wa mala'ikatu, da mala'ika na Allah tabaraka wa ta'ala wanda ba su da wani aiki sai abin da Allah ya ce su yi, ba sa saba wa Allah, wannan sa ajma'in, kai da dukkan mutane ma gaba ɗai. La yaqbalu minhu yawmal qiyama sarfan wala adlan. Allah Ubangiji ya ce ranta annabi mai tsira da amincin Allah, afwan, annabi mai tsira da amincin Allah ya ce ka kula, ran tashin alkiyama Allah Ubangiji baya karɓar aikinsa na nafila, shine sarfun, wala adlun, shine bi ma'ana farilla. Allah Ubangiji bai karɓar farillarsa, ba a karɓar nafilarsa. Farilla sallah tana da farilla, tana da nafilfili. Azumi yana da farilla, yana da nafila. Zakka tana da wajibi, tana da nafila.
Aikin haji, aikin duk waɗannan suna da ma'ana, dukkan aikin ibada gaba ɗaya Allah zai karɓa. To Allah Ubangiji ka kiyashe mu, Allah ka sanar da mu matsayin sahabban Annabi alaihi afdal salatu wassalam. Kuma haka har yanzu Annabi alaihi afdal salatu wassalam a ruwayar Aba Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Aba Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu shine ma'ana Abdullahi ibn to yana cewa annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qal an-nujum amanatu lis-sama. Tauraru waɗannan da muke gani, ya ce su ne bi ma'ana lamin cewar sama lafiya lafiya, babu abin da zai faru. Tun da akwai tauraru, sama ma tana zamanta lafiya. Fa iza zahaba an-nujum, an ko aka ce yau ba tauraru a sama, ata sama ma tu'adu, sama abin nan da Allah Ubangiji ya mata alkawari to ya faru a gare ta ranar da za ta kyakkece, ranar da ita babu ita, ranar da Allah Ubangiji yake cewa za a canja ta. Wa ana amanatu li ashabi, manzan tsira da amincin Allah ce kuma ni ne lamin cewa na dukkan sahabban manzan tsira da amincin Allah a zamaninsa. Annabi mai tsira da amincin Allah a wata ruwaya ya waɗanda suke su ne 124,000 sahabi. To waɗannan duk suna cikin lamin cewar manzan tsira da amincin Allah. Fa iza ata ashabi ma yu'adu, yayin da Allah Ubangiji da ikonsa ya cika alkawarinsa, manzan tsira da amincin Allah ya ƙaura inda Allah kansa. Shi yasa wata rana Ababakar Sadiq ya ce wa Umar da sauran sahaba, ku zo mu je mu ziyarci Ummi Aiman kamar kanda manzan tsira da amincin Allah yake ziyartar ta, saboda bin digadigan manzan tsira da amincin Allah abin da suna aikatawa. Yayin da suka zo gurin Ummi Aiman, Allah Ubangiji ya ƙara mata yadda, da ta gansu kawai ta fashe da kuka daga sallama. Suka ce, a kaka ne Ummi Aiman, wacce take da mai suna Barakatul Habashiya, Aiman kuma sunan ɗanta ne wanda ma'ana za a haife shi da Ubaidi ibn al-Haris. Haka kuma ta haifi Usama wanda yake hubbi ibn hubbi Rasulu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma da Zaid. To ita Ummi Aiman ɗin da ita baiwa ce ta baban Annabi alaihi salatu wasallam, kuma Annabi ita ya gada ga baban shi. Bayan ya gade ta ga baban shi, bai wasa ce, yayin da aka ɗaura masa aure da Ummul Mu'minin Khadijatul Kubra, anan ya ɗiyantar da ita. Tayyib, shine anan bai ya fara aurenta Ibn al-Haris, bayan wannan sun rabu, bayan wannan kuma Zaid, wancan ya samu ɗa ɗaya, wannan ma samu ɗa. To ita tsohuwa su je su ziyarce ta, yayin da suka zo ziyarta ta kawai ta fashe da kuka. Sai suka ce, a kaka ne, haba baiwar Allah, biki sani ba Allah tabaraka wa ta'ala shi da ya fi son manzansa, inda ya ɗauki manzansa ya fi masa nan duniyar da abin da ke. Ta ce, a'a ‘ya'yana, na sani matsayinsa a gurin Allah, inda Allah ya so shi ya fi nan, na sani, amma abin da ya sa ni wannan kuka saboda zamanin Annabi yana nan wahayi yana zuwa, yanzu kuma wahayi ya yanke. Fa hajjatuhumul buka, sai ta sa su dukkan su suka fashe da me? Da kuka. To sahabban Annabi alaihi afdal salatu wasalam, da ƙaramin su da babban su, kowanne in ana ma bayani a ƙaunar manzon tsira da amincin Allah da sanin abin da yayi na manzon tsira da amincin Allah, sai ya baka mamaki, musamman ma da malami ne mai yin bayani. To saboda haka sai ya ce bi ma'ana in Annabi ya kau, to fa alkawarin nan na Allah ba zai tashi ba, sahabbai ma'ana wani abu zai faru a kansu, shine fitintunu. Haka daga ciki, kaɗan daga ciki fitintunun da suka faru, kaga a zamanin Ababakar Sadiq radiyallahu anhu wa ardahu, daga kaudawar manzon tsira da amincin Allah, Ababakar Sadiq bayan da zaɓi na sahabbai da ra'ayinsu wanda suke sune al'ansar da kuma wanda suke muhajirin, Ababakar Sadiq shine khalifa. To a lokacin khilafarsa akwai wanda suka yi ridda, akwai wanda suka hana zakka. Haka Ababakar Sadiq ya tashi a wannan lokaci harkan domin ne ya yaƙe su. Umar yake jayayya da shi, ce masa, kaka za ka yaƙi bayan Allah waɗanda Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce za mu yi faɗa da mutane zaran ba su ce la ilaha illallah ba, wanda ko ce la ilaha illallah ya samu lamin cewa kuɓucewa da dukiyarsa duka a gare ni. Sai ya ce, a to da ya ce haka ka je man gaba. Sai ya ce ai Annabi alaihi wasallam da ya faɗi wannan ai a ƙarshe yana cewa illa bi haqqiha. To saboda haka azzaka bi ma'ana haqqi almal, to wanda ya hana A ce yana ba da dabaibayi a zamanin manzon tsira da amincin Allah, a yanzu ni kuma ya hana ni, wallahi zan yi faɗa da shi, ma'ana zan yaƙe shi. To ka gani, Umar ya ce wallahi ni da na ɗauka Allah Ubangiji ya buɗe zuciyar Ababakar Siddiq domin ya yaƙi jama'a, amma ya na ga kuma a gaskiya yake. To sahaba haka suke duk ridwanullahi ta'ala alaihim, duk wanda ya tsaye da wani abu, kowanne in yana da hanzarinsa da hujjarsa za su koma, babu wanda yake cewa wane ba kaza. A'a, a tsakanin akwai abe baɗan da yake gudana, amma gudana ne na alheri na mu, domin mu ma mu kwaikwayo su. In irin wannan abe baɗan yana faruwa a tsakankanin mu, mu kashe wutar wannan abun, ƙaƙa za mu tafiyar wannan abun, saboda su ne farkon mutane wanda suka biyo hanya, ake so kuma kowa ya bi hanyar su, saboda kawai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wannan abin da aka musu alkawari zai faru fitintunu. Haka Usman a wannan lokacin, bi ma'ana zamanin Umar, shi ma Aba Lu'lu'a shine yana sallah ya zo ya fafe cikin Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, ba da mutum 12 a take ma huɗu sun rasu daga shi dai. To irin wa'annan fitintunun wanda Annabi yake bayanta tana da yawa, amma duk da haka Sayyidina Umar a lokacin ya suma, in hankalinsa ya zo ya ce kun yi sallah, a halin fa yana cikin sallah aka ya ce ai ku kula ba, wanda ba yake a cikin musulunci ba sallah fa ba ya da rabo a musulunci in dai bai sallah ba. Har aka ba shi madara ya sha, madara ta fito kuma ta ina? Ta inda aka faɗi mai cikinsa, radiyallahu anhu wa ardahu. Haka a wannan lokaci duka abin da yake magana. To haka kuma bi ma'ana Usman shi ma yana karatun mushaf alqur'ani, haka aka faɗa mai ta saman gidansa, duka ya faru da. To irin wa'annan abubuwan suna da yawa. Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce to wa'annan abubuwan za su faru. Su kuma sahabbai na, in ji manzon tsira da amincin Allah, su ne amana ga al'ummata, za su amince. Fa iza zahaba ashabi, yayin da aka ce sahabban manzon tsira da amincin Allah su ma sun kau, sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim, atat li ummati ma tu'adu, abin nan da aka yi alkawari ga al'umma, alkawarin Allah to zai faru, shine fitintunu wanda zai kasance ga tsakanin musulmi da abebaɗan da suke aikatawa. Amma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu a digadigan waɗanda suka san halin Annabi alaihi afdalus salatu wasalam da halayyar sahabbansa. To kuma muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala ga waɗanda su ne magabatanmu, wanda suka ciro mana abin da yake shine mafi daidai, wanda dukkan wani abu wanda wani in zai haka ya kauce, a maido shi a ce biyo wannan hanyar. To muna godiyar Allah tunda muna da magabata. Allah Ubangiji ka ƙara lafiya da kuma ƙarfin imani da kuma ƙarfin ƙwazo addini da abin da suke ba mu muna kwankwaɗa su ƙara mana. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Annabi mai tsira da amincin Allah yana cewa, zalu bi khairin, kun kasance kuna cikin alheri, ma dama fikum man ra'ani, tunda akwai wanda ya gani, wanda ya ga Annabi alaihi salatu wasalam, to ana cikin alheri tunda akwai wanda ya ga manzon tsira da amincin Allah. Wa sahabani, yayi zamani da ni muna waje ɗaya. Wallahi yayi rantsuwa ce ai babu kuna gusawa, bi khairin, kuna nan ta alheri, ma dama fikum man ra'a man ra'ani, tunda akwai waɗanda suke su ne ma'ana waɗanda suka ga wanda ya ga manzon tsira da amincin Allah, su ne ana cewa as-salaf wal khalaf. Al-khalaf su ne wanda suka yi zamani da Annabi alaihi salatu wasalam, wa salaf kuma wanda suka biyo bayan su. Wa sahaba man sahaba, kuma suka yi zamani da waɗanda suka yi zamani da manzon tsira da amincin Allah. Abdullahi ibn Mas'ud, a ruwaya da ya rawaito mana hadisin, qala radiyallahu anhu, inna Allah, ya ce ka sanu Allah Ubangiji mai girma da ɗaukaka, nazara fi qulubi ibadi fawajada qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairul qalbil ibad. Yana cewa Allah ta mai girma da ɗaukaka ya yi duba a zukatan bayinsa waɗanda ya halitta gaba ɗaya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gani zuciyar manzon tsira da amincin Allah ita ce fiyayyar zuciya, ma'ana ya kaddara kuma ita ce daman fiyayyar, saboda Allah Ubangiji ba a kwatanta da cewa me zaɓi kamar mu namu wanda yake na bayi. A'a, daman Allah Ubangiji can ya gudanar cewa me wacce take ita ce fiyayyar zuciyar nan ita ce ta manzon tsira da amincin Allah a dukkan bayinsa da suke bayinsa. Tayyib, bayan wannan kuma fastafahu li nafsihi, sai Allah Ubangiji ya zaɓe shi, ya ɗauke shi ga kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zame masa bawansa ne. Shi yasa ma shi ne na wannan bautar. Wabta'asahu bi risalati, Kuma ya aike shi da saƙon da yake so da shi, shine ne addinin Musulunci wannan wanda muke ciki. Summa nazara fi qulubil ibad, bayan wannan ya duba kuma zukatan bayinsa bayan an zaɓi zaɓaɓɓar wacce daman can Allah Ubangiji ya zaɓe ta. Fa wajada qulubi ashabihi khayral qulub ibad, ya duba tabaraka wa ta'ala ya zaɓi zukata waɗanda suka fi kyau, suka fi tacewa, tacaccun zukata shine na sahabban manzan tsira da amincin Allah. Faja'alahum wazra, sai ya sanya daga cikinsu wazra su Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu haka. Tayyib, wazra nabiyihi, waɗanda suke su ne bi ma'ana waziran manzan tsira da amincin Allah, yuqatiluna an dinihi, suna yin fada da yaƙi domin wannan addinin, kamar bayanin da muka yi jim kaɗan na bayanin da muka yi Ababakar da kuma Sayyidina Umar a waɗanda suka yi ridda. Fama ra'al muslimuna hasanu, duk abin da musulmi suka ce wannan mai kyau ne, fa huwa inda Allah ya hasanun, a gurin Allah mai kyau ne. Saboda Ababakar da ya ce wa Umar duk da yana ba manzon tsira da amincin Allah, a yanzu ya ce ba zai bani ba, to yayi ne ya yi ridda, zan yaƙe shi sai ya komo wannan hanyar. To ka gani, Allah Ubangiji mai ma'ana abin nan da su gani mai kyau ne, to shi mai kyau ne, saboda Allah ya tace musu zuciyarsu ba su da wannan abu. Wa ma ra'al muslimun sayyi'a, kuma duk abin da musulmi su gani mummuna ne, kamar wannan hanin abin da sauransu, to fa inda Allah sayyi'a, a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala bi ma'ana sayyi'a ne, shine mafi muni. Kai qal Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu: man kana mustannin falyustanni bima qad mata ula Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Abdullahi yana bayani, Abdullahi Ibn Umar, cewa wanda yake so ya bi tafarki wanda yake shine tafarkin manzon tsira da amincin Allah, to ya bi waɗanda sun riga sun gabata, waɗanda Allah Ubangiji ya bayani a gare su sun mutu mutuwar shahada, wanda ba a musu wanka, ba a musu likafani, ba a sallata su, ba ma addu'a, Allah Ubangiji ya ce ya karɓe su garanti. To shi yasa za ga sahaba radwanullahi ta'ala alaihim, lokacin da Amr ibn al-As yana cikin jinya zai rasu, ɗansa Abdullahi ibn Amr yana tare, yana cewa: "Me yake damun ka baba? Kai da ka ba da gaskiya da Annabi, kai da kai yaƙi da Annabi, Annabi ya rasu ya yarje maka, to me zai kawo maka damuwa?" Ya ce: "A a ɗana, duk wannan abin da ka faɗa lalle haka ne, kuma ni ina wani matsayi guda uku. Farko, ni da babu wanda yake ƙi da gaba yayya ga Annabi mai tsira da amincin Allah." Ya ce da na mutu a wannan halin na san kai na ɗan wuta ne. Na biyu kuma ya ce na zama ina son Annabi, na yarda da Annabi, ba wanda in ke ƙauna saboda ƙauna Annabi har raina har kaina, da na mutu a wannan ina matsayi mai girma. Amma yanzu na uku, Annabi alaihi wasallam ya tafi ya bar mu, kuma an bar mu muna shugabanci, abin da muka aikata shine muke kuka akan irin wannan abu da yan uwa. Lamari yana da yawa, bayani ma yana da yawa, amma a nan za mu takaita sai wani jiko in Allah Ubangiji ya kai mu rai da lafiya, wani lokacin sai mu ɗora akan wannan nan katsa mu je gaba. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadan dukkan mu'minai musulmi gaba ɗaya. Abin da muka yi daidai, muna roƙonka Allah Ubangiji ka ƙara daidaita mu ga tafarkinka. Wanda kuma muka yi kuskure, Allah Ubangiji ka yafe mu. Iyayenmu, malamanmu, maza da mata, Allah Ubangiji ka rahamshe su, gafarta musu, ka kyautata tamu bayan tasu. Ƙarshe sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu.